Wal fajri wa layalin ashr. Allah maɗaukaki ya rantse da alfijir, ya rantse da kwanaki 10 na farko a watan wato Zulhijja. Malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan layalin ashir ana nufin kwanaki 10 na farko ne wato na watan Zulhijja. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba fifikon lada na yin ayyuka na ibada a cikin waɗannan kwanaki. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari ya kawo, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu kwanaki da ayyukan alkhairi suka fi lada kamar waɗannan kwanaki, wato 10 na farko na Dhulhijja. Sahabbai suka ce ko jihadi ne ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko jihadi ne, sai dai mutumin da ya fita jihadi da dukiyarsa da kansa, ya ciyar da dukiyar, shi ma ya salwanta da ransa wajen jihadi, to wannan shine zai kai ko ya fi wanda ya yi aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Abin da yake nuna mana waɗannan kwanaki, kwanaki ne na ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ya ce kuma don su ambaci Allah a cikin kwanaki waɗanda suke sanannu bisa abin da Allah ya arzuta su na wato dabbobin gida. A ciki ana yanka layya wanda sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a cikin waɗannan kwanaki masu albarka akwai ranar Arafa, wanda mahajjata suke tsayo a filin Arafa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan azumin ranar Arafa, ya ce ina fatan Allah ya gafarta zunubin shekara da ta wuce da kuma zunubin shekara da za ta zo. Wannan yana nuna mana girman wato wannan ranar. Sannan kuma ayyuka na ibada sun haɗu a wannan rana, kamar yadda al-Imam Ibn Hajar rahimahullah yake faɗa cikin Fath, yana cewa abin da yake nuna mana wanda ke bayyana dalilin da yasa aka fifita wa'annan kwanaki, saboda kwanakin sun kebu da wasu manyan ayyuka na alkhairi. Wato kwanaki 10 na farko aikin hajji sukutum rukunin addini a ciki ake yi, sannan kuma ga salloli da za a yi, ga sallar idi, ga salloli wanda koyaushe ana yi na farilla, sannan ga azumi da za a yi a cikin wa'annan kwanaki, ga sadakan da za a yi, ga aikin hajji. Wa'annan ayyuka ba sa taruwa a lokaci guda in ba wa'annan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja ba. Sannan kuma wa'annan kwanaki da muka ji suna da falala, to me yasa ake gaya mana falalan? Don mu yunkura ne fa, don mu himmatu, mu gode wa Allah da ya kawo mu irin wannan lokacin. Ya kuma za mu muhimmatu wajen ibada? Dukkan nau'ukan ibada ana son mutum ya yi su, saboda fifikon ranakun ladan aiki ma zai zama wato an rubanya wa mutum. Kamar yadda hadisin Ibn Umar ya nuna, ruwayar Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin babu aikin alkhairi fiye da wa'annan kwanaki. Aka ce ko jihadi ne? Ya ce ko jihadi ne, sai wanda ya fita da ransa da dukiyarsa, sannan ya tarnaka fuskansa, ma'ana ya rasa ransa a filin daga. Wayannan hadisai suna nuna mana girman wayannan kwanaki. Saboda haka ƴan uwa musulmai, idan an bayyana mana falalan wannan kwanaki, to me ya kamata mu yi? Mutum ya mayar da wayannan kwanaki kwanaki ne na ibada, kar ya mayar da su kamar sauran kwanaki, nafilansa kamar ta da, in ma ban yayi kamar da da bai yayi, yanzu ma haka ne, in ma yana yi babu canji, sadakansa ta da, to kenan bai nuna fifikon wannan ranar ba. Idan waɗannan kwanaki suna da matsayi, to mutum ya fifita ayyukan alkhairi, na filfilu a ƙara su, karatun Qur'ani a ƙara su, tasbihi a ƙara su, salatin annabi a ƙara su, yin sadaka a ƙara su, duk wani aikin alkhairi a yawaita yin su a cikin waɗannan kwanaki domin samun lada mai yawa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Abu Uthman Nahdi yake cewa rahimahullah, magabata suna girmama wa'annan 10 guda uku, kwanaki goma goma uku nan salafin al'umma suna girmamawa. Su ne kwanaki 10 na ƙarshe a cikin watan Ramadan, da 10 na farko na watan Zulhijja, da 10 na farko na watan Al-Muharram. Ma'anan girmamawa suna yawaita ayyuka na ibada a ciki. Saboda haka mutumin da ya ga kansa a wannan lokaci, to Allah ya so shi da ribanta wannan lokaci ne. Ba wai an kawo ka ba ne ka zauna lokacin ya wuce ka zo kana cewa ai da na yi, da na yi. Wanda kuma bayi da kishin kwaɗayin ibada ba zai ma ji nadaman cewa ranakun sun wuce shi ba. Amma ranar nadama tana nan tafe, in ka yi nadama kuma nadama ba za ta yi amfani ba. A cikin wannan lokacin za mu ƙirga wasu daga cikin abin da ake a cikin wannan kwanaki. Na farko mun yi magana akan aikin haji da kuma aikin umra. A wannan kwanakin ake yin aikin haji, maniyyata suna fuskantar wato Makka da Madina domin su je su sauke aikin haji, wanda an hana shekara 2 musulman duniya ba sa zo aikin haji saboda alkorona almaz'uma da ake cewa, wanda Allah muke roƙa ya buɗe mana hanya zuwa Makka da Madina mu samu aikin haji da umra kafin ajali ya ɗauke mu. Daga ciki a cikin wannan kwanakin akwai azumi da ake yi.
Wato kwanakin nan tara gaba ɗaya, idan mutum zai yi, yana so ya yi azumi zai yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar tara yayi, ranar Arafa ita yayi azumi. Amma wa'annan kwanaki guda takwas, domin cewa aikin alkhairi ba ibadar da tafi lada kamar wa'annan kwanaki, kuma azumi na daga cikin ibada mafi lada, a wannan babin ne za a azumci wato wa'annan kwanaki. Saboda haka mutum idan yana so zai azumci wa'annan kwanakin duka, ko ya azumci wasu daga ciki, ko kuma dai ya azumci tara ga wato wannan wata da za mu shiga na Al-Muharram. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan azumin ranar Arafa, ya ce ina fatan Allah ya kankare wato zunubin shekara da ta wuce da wanda za ta zo. Azumin kwana ɗaya da wannan falalan, saboda ranar Arafa rana ce mai daraja da Allah yake saukar da rahama, yana gafartawa bayinsa, yana ‘yantar da waɗanda da a rubuta su ma ‘yan wuta. Daga cikin ayyukan alkhairi da ake yi, ayyuka wanda muka sani, wanda muka ci gaba da yi, ibadu na sallah, sallah farilla a cikin waɗannan kwanaki sun fi a wasu kwanakin da ba wannan ba. Haka azumi, haka sadaka, haka sauran ayyuka da za a yi. Sannan daga cikin abin da ake so mutum ya himmatu da wato aikatawa cikin waɗannan kwanaki shine ya yawaita kabbara. Kabbara, mutum ya bayyana kabbaransa, yana tafiya shi kaɗai ne, a kasuwa ne, akan hanya ne, a masallaci ne, kowa zai yi kabbara da kansa, ba taruwa za ku yi kuna kabbara ba irin ta bid'a, a'a, ba a ce a taru ayi ba, Annabi bai tara sahabbai yayi ba, kuma ba za ku yi taron ba, amma kowa zai yi kabbara, ya bayyana muryarsa a kabbaran, a yana tafiya ne, a yana shiga ne, a yana fita ne. Kuma lafazin kabbara ita ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da kuma ko karawa akan wannan wani lokacin kabbara uku a farko, uku a ƙarshe, kowanne mutum yayi babu laihi, dukkan su ya halatta. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Wannan sunna ce wanda an kaurace. Kana tafiya ba za ka ji wani yana kabbara ba, a shago ne, a kasuwa ne, a hanya ne, kowa za ka ji shiru yana tafiya. To yin kabbara zai ƙarfafa ka, ka yi koyi da sunna, ka bayyana alama ta addini. Kuma wani da ya manta ma in ka yi kabbara ya ji me wannan yana kabbara, sai tana, ah, ashe wannan kwanakin kabbara ne, sai shi ma ya kama. In ya yi kabbara kana da lada, in shi ya yi kabbara wani ya ji ya ɗauka, shi ma na biyu ma kana da lada, domin kai ne ka fara aka yi koyi da kai. Ba kar a yi abu da yanayin wauta ko wani abu. Mutum yana tafiya kamar yana magana, zai dinga kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In ka gaji ka yi shiru, in ka yi asirce ma yana da kyau, amma ka bayyana. Wannan shi ake so. Sannan kuma ana so a yawaita yin sadakoki a irin wa'annan kwanaki. Mutum idan yana da hali, ba wai sai kana da aure za ka yi layya ba. Da yawa samari waɗanda suna da kuɗin layya ba sa layya. Wani yana da wayan 90,000, amma ba zai yanka layyan 50,000 ba, zai ce ai ni ba ni da mata. Ba inda aka haɗa babin aure da babin layya. Layya ibada ce a zaman kanta. Ba kana musulmi kana farilla da sunna ba, to layya ita ma sunna ce ta annabinka sallallahu alaihi wasallam. Mai yiwa baka sani ba, za ka mutu ba za ka yi auren ba. To idan baka yi layyan ba yanzu, ka tashi a lahira in ana ba da ladan layya, kai baka cikin inda za a ba su ladan. Sai ka ci Allah sarki, ina ma da lokacin da nake da wayan 90,000 ɗin nan na sayar na yi layyan 40,000. Kuma da za ka yanka layyan 40,000 ko 50 ɗin, ka yi sadaka wa mutane anguwa, sai ka samu wata ka ba da cinya biyu a soya maka ka ajiye ƙarƙashin gado, in ka zo kana tabawa. Sauran ka yi sadaka wa al'umma. Dalilin wannan sadakan da kai baka san yadda Allah zai buɗa maka ba. Saboda haka goraye, tuzurai, ku yi layya, layya tana da lada. Hatta mata, kada mace ta zauna tana ma'aikaciya ce, tana hawa mota, tana menene, tana adashe, amma ba ta yanka layya. Ba inda aka ce mata ba sa layya. Mace za ta yi layya kamar yadda namiji yake yi, babba yana yi kamar yadda ƙarami zai yi, kowa zai yi layya wanda Allah ya bashi daman layya. Sunnar da ban yi maganarsa a larabci ba, ita ce sunnar kamewa daga aske gai ko kuma cire gashin kowane irin gashi ko kuma yankan farce ga wanda zai yanka layya. Idan watan Zulhijja ya kama, to ba zai taba daga gashinsa ba har sai ya yanka layyan. Yau muna kwana 29, mai yiwa yau in an ga wata, gobe 1 ga wata. In yau ba a ga wata ba, wato gobe 30, jibi ne zai zama 1 ga wata. Saboda haka daga yau kenan mutum in zai cire gashi ko farce ya cire kafin yau rana ta faɗi. In gobe 1 ne ga watan Zulhijja, wanda zai yanka layya to bai dace ya ɗauka ba. Rashin ɗaukawan sunna ce, amma ba wai in ka cire, in ka yanka layya ba ka da layya ba, haka ake nufi ba.
Shi ma wannan nau'i ne na ibada da Annabi ya shar'anta wa al'ummarsa alaihi salatu wassalam. Allah muke roƙa ya datar da mu ga dukkan alkhairi, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malamanmu. Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu. Shugabanninmu Allah ya datar da su ga dukkan alkhairi, kuma gwamnanmu, gwamnan Borno, Allah ya bashi kariya. Wannan ɗawainiya da yake, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya bashi security daga gare shi, Allah ya sa hidiman da yake yi ya amfani al'umma da ƙasa gaba ɗaya. Allah muke roka, waɗanda suke neman ta da zaune tsaye, Allah ya sa su gane in masu ganewa ne, in ba masu ganewa ba ne Allah ya shiga tsakaninmu. Allah ya saukar mana da damina mai albarka, Allah ya ba mu damina mai albarka. Kuma dole mu yawaita istighfari, mu yi addu'a, domin muna ganin ruwa ya fara sauka amma akwai karanci. Saboda haka akwai buƙatar komawa ga Allah da istighfari. Masu dukiya da ba sa cire zakka su cire, domin rashin ba da zakka yana daga cikin abin da zai hana ruwan sama. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-da'ima fi ad-din wad dunya wal akhirah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم الف كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.